Na ga waɗansu abubuwa wanda suka zama darasi gare ni da kuma al'umma na baki ɗaya. Darasin nan shine akan waƴansu shugabanni da suke cikin gwamnati da waƴansu manyan 'yan kasuwa, ashe sun san ciwon mutuwa har suke dandazo don ƙoƙari ko rashin kunya har ake ƙoƙarin rige-rigen binne Buhari. Ashe sun san da haka, in an kashe mutane 30, 40, 50 ba sa zuwa ko ta'aziyya ba sa yi, amma saboda munafunci, saboda fadanci, yau gashi wai gwamna ne da mataimakin shugaban ƙasa da wayansu ministoci ake rige-rigen ɗaukar shebur a da Buhari. Ashe sun iya, kuma sai sun san mutuwa tana da ciwo, amma duk mutanen da za a kashe mana arewa, duk mutanen da za a kashe mana aje suna wa'azi, a kashe mana mutane sun dawo daga wa'azi, a kashe mana mutane sun tafi suna maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wayannan munafukan mutanen ba za ka gansu ba, ba za su tura ba, ba za su nuna musu ba, amma saboda ga wani mutum ɗaya ya mutu har rige-rige suke ajiya ga fuskokinsu da munafunci. Wannan abu ya bani mamaki. To amma ishara ce gari.
Amma idan ka ce kamar waɗannan kashe-kashen da ake magana, ai za ka samu cewa gwamnatoci ko na jiha ko kuma na tarayya sun fitar da sanarwa cewa sun yi Allah wadai kuma za su ɗauki ƙwaƙwaran mataki kan waɗannan kashe-kashen da kake magana.
Me yasa ba su zauna a gidajensu sun ce sun yi Allah wadai da mutuwa da ta ɗauki Buhari ba? Me yasa ba su zauna a gidajensu sun ce shikenan Buhari Allah ya ji kanka a matsayinka na musulmi ba? Suke rige-rige, ana ebo jirage, ana kashe kuɗin mutane, ana zuwa ana taron banza, taron munafunci. Me yasa ba sa yaban Allah? Shi ran Buhari ya fi na kowa ne?
Amma taron ta'aziyya da jana'izar da aka yi, ya duk musulunci ya yarda cewa idan musulmi ya rasu, yan uwa da abokan arziki za su zo a yi mashi wannan taro domin a je a raka shi kushewa.
Wai kai me ka damu da wannan ne? Mutuwa nawa aka yi ta bayan Allah, wani ma ya fi Buhari daraja a ciki. Me yasa ba sa zuwa?
Makon da ya gabata Allah ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda aka gudanar da jana'izar shi a garin Daura. Ministoci masu ci, gwamnoni masu ci da tsaffi waɗanda suka sauka daga mulki suna ta tururuwa zuwa Daura domin ainihin ta'aziyya ga iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda suke zuwa wajen ɗan uwansa Mamman Daura da kuma fadar mai martaba sarkin Daura Alhaji Faruk Umar Faruk. Kan wannan batu na rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari muka samu bakuncin Alhaji Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo da za mu tattauna. Alhaji Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo, barka da ziyartar DW Hausa.
Barkan ka dai, barka da yamma.
A makon da ya gabata tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kamar yadda na bayyana a shimfiɗa, Allah ya mashi rasuwa. An ta ganin tarurin mutane suna zuwa Daura domin yin ta'aziyya. A taƙaice menene saƙon ta'aziyya kaga iyalai da kuma 'yan uwa da kuma ainihin ɗaukacin 'yan Najeriya game da rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari?
To aini sai in ce to Allah dai na farko tun da musulmi ne Allah ya ji kansa. Abu na biyu kuma sai in ce masha Allah, na ga waɗansu abubuwa wanda suka zama darasi gare ni da kuma al'umma na baki ɗaya. Darasin nan shine akan waƴansu shugabanni da suke cikin gwamnati da waƴansu manyan 'yan kasuwa, ashe sun san ciwon mutuwa har suke dandazo don ƙoƙari ko rashin kunya har ake ƙoƙarin rige-rigen binne Buhari. Ashe sun san da haka, in an kashe mutane 30, 40, 50 ba sa zuwa ko ta'aziyya ba sa yi, amma saboda munafunci, saboda fadanci, yau gashi wai gwamna ne da mataimakin shugaban ƙasa da wayansu ministoci ake rige-rigen ɗaukar shebur a da Buhari. Ashe sun iya, kuma sai sun san mutuwa tana da ciwo, amma duk mutanen da za a kashe mana arewa, duk mutanen da za a kashe mana aje suna wa'azi, a kashe mana mutane sun dawo daga wa'azi, a kashe mana mutane sun tafi suna maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wayannan munafukan mutanen ba za ka gansu ba, ba za su tura ba, ba za su nuna musu ba, amma saboda ga wani mutum ɗaya ya mutu har rige-rige suke ajiya ga fuskokinsu da munafunci. Wannan abu ya bani mamaki. To amma ishara ce gari.
Amma idan ka ce kamar waɗannan kashe-kashen da ake magana, ai za ka samu cewa gwamnatoci ko na jiha ko kuma na tarayya sun fitar da sanarwa cewa sun yi Allah wadai kuma za su ɗauki ƙwaƙwaran mataki kan waɗannan kashe-kashen da kake magana.
Me yasa ba su zauna a gidajensu sun ce sun yi Allah wadai da mutuwa da ta ɗauki Buhari ba?
Me ya sa ba su zauna a gidajensu sun ce shikenan Buhari Allah ya ji kanka a matsayinka na musulmi ba? Suke rige-rige, ana ebo jirage, ana kashe kuɗin mutane, ana zuwa ana taron banza, taron munafunci. Me yasa ba sa yaban Allah? Shi ran Buhari ya fi na kowa ne?
Amma taron ta'aziyya da jana'izar da aka yi, ya duk musulunci ya yarda cewa idan musulmi ya rasu, yan uwa da abokan arziki za su zo a yi mashi wannan taro domin a je a raka shi kushewa.
Wai kai me ka damu da wannan ne? Mutuwa nawa aka yi ta bayan Allah, wani ma ya fi Buhari daraja a ciki. Me yasa ba sa zuwa? Ni wannan magana ma ta magana ya mutu bai mutu ba, yana da rai shikenan ya tafi, Allah ya ji kansa. Ni yanzu magana da tafi damuna shine abun mamaki da na gani, wanda muka dogara da su, muka dogara da Allah, su ne sarakunanmu na arewa. Ake musu kirari sarakunan musulunci. In ma kace musu sarkin gargajiya ransu ya ɓaci, amma sarkin musulunci, duk da kisan da ake mana arewa, musamman duk da kisan da ake a Katsina, wai yau ga sarkin Daura ya tashi, ko Hassan Makeup kai ko G Fresh ba za su irin da sarkin Daura ya zo yi ba. Saboda haka ina kira ga sarkin musulmi, don Allah dan annabi ku naɗa kwamiti na gaggawa don a je a binciki bawan Allah nan. Harkan nan akwai ban tsoro a ciki. Ka ɗauki kana sarki mai daraja ta ɗaya, ka zo kana rawa a gaban mata shugaban ƙasa, kana mata fadanci, ka karya mana daraja, ka karya darajar sarakuna. To wannan abu sai in ce Allah ya sauke, amma ina roƙo da Allah da ƴan uwansa shi sarkin Daura da sarkin musulmi a kafa kwamitin da za a je lalle a binciki bawan Allah nan, kuma a gaya masa abin da ya ba daidai ba ne. Shi sarki ne na al'umma, shi sarkinmu ne, kuma bai kamata a dinga abin da zai zubar mana mutunci don wani abu da personal da ya sa a rayuwarsa ba. Wannan abu ba daidai ba ne, wannan abu bai yi daɗi ba.
Amma menene rashin daidai na mutum ko kuma ɗan Najeriya da ke da 'yanci ya fito ya bayyana ra'ayin shi?
Yanci ai ba da sunan saye na Alhaji wani ko malam wani ba, yayi da matsayin sarkin Daura. Sarkin Daura ko mai daraja ta ɗaya, sarkin Daura kuma arewa ke, sarkin Daura musulmi ne, yana wakiltar mu, yayi ba daidai ba, dan me ba za a ga ba daidai ba ne? Ya gyara mana. Kun ga ku yan jaridu kuma kuna taimakawa lokacin akan lalacewar lamari. Kar fa ka manta mun sha faɗa abin nan tun lokacin PRP, muke gaya wa sarakuna muna ganin mutuncin ku da kimar ku, ku daina sayar da darajar ku, ku daina zubar da martabar ku. Wallahi tallahi idan ba ku daina irin wannan ba, na faɗa kwanaki, kama daga sarkin musulmi zuwa sauran sarakunanmu, Shehun Borno, kai wane ne ma, kowane sarki ne, idan ba ku daina ba wa'annan munafukan 'yan iskan 'yan siyasar namu sai sun zo sun yi ragarga da wa'annan rawanin naku. Misali, kun yi shiru, kun ki magana. Sarkin musulmi, na yi maganan nan, na yi maganan nan, kana gani baka yi magana ba, wuta tana ci a garinka, an kama sarki mai daraja ɗaya, ba ku ƙwace shi ba, aka zo aka kashe shi. Wannan abu har yanzu yana cikin zukatan mutane. Yanzu kuma in kuka ɗauki Bauchi, su ma suna so rubar da darajar ku. Kai kuma ka tafi Yola, su ma gashi can, su ma sarkin ɗan siyasar su, sarkin gwamnan su, ga abin da ya zo shi ma yake musu. Yanzu wannan abu kana so ka ce mini in aka yi shiru aka bari wannan rawun, ba za a kewaye rawun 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 na sarakuna a rage musu mutunci ko za a kore su ba? Kuma shi ma kansa sarkin musulmi ya fatina in ban da Allah ya ƙwace shi, shi ma da yanzu rawanin su ba daidai yake ba. Sai da vice president ya tashi ya ce kar a taba kujera, wannan kujera ta 'yan Najeriya ce, wannan kujera ta 'yan arewa ce. To shi kujerar sarkin Dauran ba tamu bace? Daura ba a Najeriya take ba? Saboda haka wallahi sarakuna, mu bakin ku muke ba, gaskiya muke gaya muku. Idan kuna wasa da rawaninku akan dan wani abu da za a zo a baku, kuna kan tafi da mu, na rantse da Allah da Annabi wata rana dan Daudu ma sai yayi magana an fi sauraron su fiye da ku.
Kawai abin da wasu za su ce watakila shine dan watakila ba dan siyasar da kake goyon baya ba ne aka tashi aka ambaci suna ne, shi yasa ka fito kafafen yaɗa labarai kana waɗannan maganganun.
Kai ka ji na ce maka jam'iyya kaza ko ɗan siyasa kaza? Na ce maka 'yan siyasan Najeriya marasa kunya sai sun yi ragarga da sarakunan nan, saboda me? Sun ɗauki sarakunan kamar yaran su ko masanjojin su. Ni akan wannan ne magana. Ina ranar na ga maka wata jam'iyya ko ina da wata da wani shugaba? Ni na ambata maka haka? Magana nake akan arewa da musulunci da Hausa.
Eh, wasu za su ce watakila akwai abubuwa da dama duk da aka yi ba a ji ka hito kayi magana ba, sai wannan da an ambaci sunan wani ɗan siyasa wanda watakila ko kuma ba ta ku ɗaya a siyasa ba.
To ni maroki ne? Kuma ce aka ce ni ba gidan rediyo na irin ka kullum sai na fito na yi magana? Ita magana ba dalili take yi ba. In ba ta dalili ba zan yi magana ne? In ba wani dalili ni daga nan shekara ba ma magana me zan yi akai? Ni na ga kuskure ne nake so a gyara don girmamawa ba don kiyayya ba. Saboda haka zan yi magana. In an yi wani magana akan wani abun da zan yi magana gobe ma sai in yi. In ba ga abin da zan yi magana ba, ni ba maroki ba ne, ni ba dan jarida ba ne.
A taƙaice dai, idan wani ɗan siyasa ya ƙara komawa ainihin wajen mai martaba Sarkin Daura, shi ma kuma ya ƙare mashi irin wannan, shikenan an wanke laifin kenan, idan ma laifi ne kake ganin an maka.
A subhanallah, ya sake lalatawa kai. Dan me zai wanke su? Yayi ta Ado Bayero mana. Ado Bayero ne aka zo, ba ma wai magana mai fadanci ba. Takara aka ce ya ba mu ɗan takara a cikin jininsu, a cikin zuri'arsu, a lokacin PRP, ya zo ya mana takarar gwamna saboda isa, saboda izza, saboda mutunci, saboda karamci. Abinda Ado Bayero ya faɗa, ya ce muna godiya, duk ɗan da aka ɗauka in ɗan Kano ne, mu ɗanmu ne. Saboda haka dan wani ɗan arewa ya je Sarkin Daura ya nemi wani matsayi, ko ya je wajensa ya nemi wani goyon baya, wannan babu laifi. Amma fadancin da yake yi ne kuma ga Tinubu, ya tashi, kuma ba ma Tinubun ba, ga matar Tinubu, ya bar kujerarsa, kujera mai daraja wanda sarki in yana zaune sai an tashi kowa ya fashe ya tashi, amma sarki ya tashi ya ji har yana tsoratar da ita ma, yana gaya mata sai Tinubu, sai Tinubu, ba tsoro ya kamata. Dan Allah da Annabi, yanzu kai ma ba za ka yi kishin wannan abu ba?
Ai shi watakila ya yi wannan ne saboda abubuwan da yake gani, kamar kila ingancin tsaro da kuma sauran abubuwa da yake ganin gwamnatin ta kawo, yake ganin cewa watakila idan sun ci gaba abubuwan za su ƙara inganta, musamman a arewacin Najeriya.
Kana so maka Allah ya sani, ko kana so hira mu ta ci gaba? Kai ka yadda tsaro zai inganta? Ana so za a yi tsaron, muka ba da shawara aka ki ɗauka. Ni a guna ka ma taɓo ni a inda yake damuna. Ni a gona gwamnatin tarayyar Najeriya wasa take, tana kan tafi da rayukan mutanen arewa. Dalili shine ku kuna iban kuɗin banza a siyo jirage, a siyo tankuna, a siyo drone. Yanzu ma na ji an ce an sake koyar da wasu jirage. Idan za ku siya jiragen da suke America gaba ɗaya ko ka Najeriya, aikin banza ne. Wannan jiragen aikin su ma su kashe mana su filiyan, wannan aikin ma su zo kashe mana manoma, wannan jiragen su kashe mana ko yan bangan da suke taimakawa. Ga shawara mai sauƙi, kun ki ku ɗauka shawarar nan na faɗa. Wai shin ni mai Abba Kyari ne? In dai za a yafe wa ɗan fashi, za a yafe wa kidnapper, za a yafe ɗan Boko Haram, ina ga Abba Kyari shi da bai ma yi laifin ba? Dan me ba za ku saki Abba Kyari ba? Ku sake shi ma ko ba dan Allah ba. Kuma ma ni ku gwamnatin Tinubu ko wa'anne irin mutane ne da tukuna? Kun ce kuna son zaman lafiya, kun ce kuna so ku samu arewa, kun tafi ku je kuna neman Kwankwaso. A'a, to da ku je ku nemo Kwankwaso, ku nemo wani da arewa, ya kai fagen ku ce ko saki Abba Kyari in tsaro kuke so. Kuma mutumin nan ba laifi ba, kaga masa aka yi, zaluntarsa aka yi, cutarsa aka yi, amma saboda rashin sani ko saboda wani dalili da ba mu san kansa ba, ba ku saki mutumin nan ba. Kun tsare mutumin nan, mutumin nan magani ne, kun bari cuta tana kama mu, ga magani kun ki ku ba mu mu sha. Kwanaki na faɗa, ku daina sayan makaman banza, ku daina sayan jiragen banza, ku fito da Abba Kyari, ku ɗauko wannan a Meja Hamza Al-Mustapha, ku ɗauko yaron nan na Azai kanin Alƙwar Ahmed, ku tafi ko sarkin Bakaya, na manta sunansa, a Yola. Ka zo ka haɗa wayannan mutanen. Sojoji ma ku huta, ku je ku sha zaman ku. Yan sanda kuma a daina kashe ku, ku huta ku sha zaman ku. Wayannan zakakuran da Allah ya baiwa hikima, ya baiwa basira, dama, to ya kamata a ba su dama. Yan Najeriya da yan ƙasa ne, inda gaske ake a gudanar da wayannan abubuwa, insha Allah za a ga zaman lafiya, insha Allah za a ga kwanciyar hankali. Wayannan ko mutane za a zo karrama su, wayannan mutane a zo girmama su, saboda sun yi abin da ya kamata a yaba musu, kuma ya kamata a yaba musu. Amma duk makaman da za a je a siyo, duk jiragen da za a je a siyo, barna ne, ba za su amfana ba. An yi a baya, yanzu ma in an yi ba za a yi ba. In dai kuma gwamnati tana so da gaske ne, an sa mata ido, kowa yana kallanta, to dan Allah dan Annabi to gwado yana abubuwa, idan aka ga bai aiki ba, kamo ni a harbe ne.
Abin da wasu za su ce watakila irin abun nan ne na baka san yadda gwamnati take ciki ba, da sai ka shiga sannan ka fahimci yadda abubuwan suke. Irin abun nan ne da Bahaushe ke ce ma na zaune mai ganin kokowa, sai ka shiga sai ka ga abin da kake tunani kamar ba haka yake ba.
To ai gwamnati tun kan ma watakila a haife ka balle ka shiga aikin jarida nake gwamnati. Kuma watakila ko su da suke gwamnatin, a lokacin da suke gwamnatin ma ni na gwamnati, dan ya zama ina faɗa a ji, ina cewa a yi a bari a bari a gwamnatin jihar Kano, jihar da tafi kowane haɗari, jihar da tafi kowane muhimmanci, jihar da tafi kowace girma. Na zauna tun ina ɗan ƙarami nake cikin gwamnati, ba ma yanzu ba. Me za a gaya ma kan gwamnati? Sata za a gaya mun?
Ai watakila irin Najeriya da kuma irin Kano din da ba ita bace ba a halin da ake ciki yanzu.
Au, to ai duk gwamnati gwamnati ce, ba dai mutanen ba ne, wai su ne daban ba mu ba ne? Wai su mutane ne daban, lokacin annabawa ne ko lokacin shi Usman dan Hodi aka yi? Ba wannan lokaci ba ne, lokacin mu ne na yanzu, kuma yanzu shi ake, kuma akan haka muke magana. In Kuma ba a gyara ba, mu ba za mu daina faɗa ba. In an gyara, su za su fi kowa jin daɗi. Mai mulki shi ya fi kowa son zaman lafiya da kwanciyar hankali. In kun ce taɓare taɓare, ruwanku, mu ba ruwanmu. Namu gaya muku gaskiya, in kun ɗauka ku ɗauka, in ba ku ɗauka ba ku sauka lafiya.
Wasu za su ce watakila da an kira ka aka baka wani mukami haka, kai ma shikenan sai a ji ka kai shiru.
A da kai muka yi magana kwanaki, na ce maka gwamnati na gode. A baya da na tashi na tafi Tel Aviv da Jerusalem da wajen su Netanyahu, su Vice President Silvan Shalom da shi Chief of Mossad a General Yontom, da na je na sa aka taimakawa gwamnatin zaɓe na biyu lokacin Buhari, wani ne ya sa ni? Biya na aka yi? Jama'iyya ta ce? Ƙarya nake yi? Ban yi ba ne? Saboda haka kishin ƙasa ta ce isa na yi. Mukami nake so yanzu, gwamnati ta bani mukami nake rayuwa, ko gwamnati take taimako na? Duk cikin gwamnatin APC gaba ɗaya, wanda ya ce maka ya taimake da murfi biro, ba biro ba in yi rubutu, ko ya bani naira ɗaya, Allah ya tsine masa albarka in ya rufa mu asiri. Ni kuma kullum a taimakon gwamnati nake, yanzu ma akan taimakon gwamnati nake, dan akwai kurakurai da ake yi, muna gaya mata ta gyara. Biyan mu aka yi? Kuɗi aka ba mu? A a a a ka ajiye zancen kuɗi, ban ce kuɗi ba komai ba ne, amma ni yanzu abin da na buƙata zaman lafiya fiye da kuɗi tukuna. Ni ba munafikin shugaba ba ne, ni ba munafikin ɗan siyasa ba ne, a'a, na san kaina, na san ciwon ƙasata, na san ciwon al'ummata, na san ciwon area ta. Ina magana ne akan bakin cikin azabar da ake ganawa arewa, akan haka nake magana, ba zancen kuɗi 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 kuɗi. Shekara ta yi wajen kusan 70, wani shege ne ci da ni a cikin gwamnatin tun kama a san za a kafa gwamnatin, wa'yansu ma shegu duk suna cikin makaranta, ba su gama makaranta. Zancen banza, ƙaryar kawai magana kake. In ka isa ka ga barna ka gyara, ba ka zo ka yi magana kuɗi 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 shine rayuwa.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar Najeriya?
A ni sako na guda ɗaya shine, don Allah malamai ku tsaya a matsayinku, ku dubi Allah, ku daina caca da rayuwarmu, ku daina wasan kwaikwayo da mu. Idan ba ku yi ba, mutuncin ku ne zai zube, kuma kullum kamar ruwan sama ne, darajar ku ƙasa za ta ƙare yi. Idan kuma kun tsaya ga Allah, Allah zai kare ku, za mu yi muku biyayya, za mu ga darajar ku. Sannan kuma abu na biyu, sarakuna kuma ku dubi girman Allah, ku dubi wanda kuke mulka. Ku fa ake cewa sarakuna ne na addini. To ina so in gaya muku, riƙe wannan addinin, Allah zai kare ku. Idan ko ba ku yi haka ba, to kuma kuna tare da kuskure. Babban abu kuma muhimmi na gaba, National Security Advisor, shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, da kai kanka Badar Talamiz, minista na defense, da kai Matawalle, ba a sa gilas ai ado a sa sabuwar riga, a'a, ba wannan shi ba ne. Abin da muke so da ku, Tinubu ya yi abin da ya kamata yi, ya ba ku ku yan arewa, mun fi masifa arewa, kuma tsaron nan gaba ɗaya Nuhu ba da ɗan arewa ne, Badar Talamis ɗan arewa ne, defense minister. Kai ka ɗauki kuma shi wannan a Matawalle ɗan arewa ne, an fi bala'i ma a wajen shi kansa Matawallen. Sannan ko bayan haka Chief of Army Staff ɗan arewa ne, ka dubi kuma shi Chief of Air Staff ɗan arewa ne. Washin Ahmed Bola Tinubu ne kuma zai zo ya gyara mana arewa? Ko shi zai shiga jirage ya kakkashe bandit? Ko shi ne zai zo da biki bindiga ya dinga harba mutane? Ko da ya baiwa alhakin abun, muna kallon ku da abun. Dan Allah, dan girman Allah, ku yi amfani da damar ku, ku yi mana maganin wannan abun. Kamar yadda ta taɓa gaya Janar Muhammadu Buhari a baya, buɗe boda, sannan taimaka wa 'yan kasuwanmu, a jawo ruwan nan na Lakwaja, wannan mai na Bauchi, a yi ƙoƙari a yi shi, railway ɗin na Trans-Sahara da za a zo a yi mana daga nan zuwa Libya, a yi maza a yi ta. Mr. President, titin mu Kano Kaduna, dan Allah, dan girman Allah, kai maza ka gama mana, kar wata rana ka sauka kuma ka zo ka ce wa da na sani. Kar wata rana ka zo ka sauka ka zo ka ce wa ai da ina da dama da na yi. To kana da wannan damar, na roƙe ka dan Allah dan Annabi, Mr. President, kai mana wannan. Dalili dan ce kai mana wannan, kaga kai ma ko baka kan kujera ko baka da rai, abinda aka yi Sardauna Sokoto, abinda aka yi Tafawa Balewa, abinda aka yi Malam Aminu Kano, kai ma za mu yi ta addu'a muna cewa Allah ya ji kanka. To yanzu dan Allah ka samu kujera ana maka murna, ka mutu ana murna, wannan wani irin farin jini ne wannan? To da Allah wanda suka rage suke da rai su dubi girman Allah, su kare rayukanmu da dukiyoyinmu kamar da suka rantse da Alƙur'ani. Alƙur'ani ba ƙarya ba ne. In kun yi, Allah ya kyautata muku. Idan ba ku yi ba, inda shi ma Buhari ya tafi, kuma za ku tafi. Inda kuma kuka tafi, mu ma za mu tafi. A haɗu a gaban Allah a gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya tsakaninmu da ku. Ku dubi girman Allah ku gyara in kun ga dama. In ba ku ga dama ba, duniya ce kuma, ko kana so ko ba ka so, kuma sai ka mutu. In kuma ka mutu, za ka gamu da Allah, kuma Allah shi sai yanda zai da kai. Kai ma ka san abin da Allah zai da kai don dan ka zalunci mutane. Assalamu alaikum.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.